Bara gurbin yarda, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ba ta sanya aka yi labari ya kai wa Gwaggo ba, sai ganinta ta yi ta zo a lokacin da Malam Abdullahi shi ma ya shigo falon. Idonsa kawai ta kalla ta san tashin hankalin da yake ciki ya ninka nata. Jarumta kawai ta yi wajen karɓe jaririyar daga hannun ɗaya daga cikin matan da suka shigo falon ta yi musu godiya. Abin da dai take gudun duk ya faru yanzu kowa ya sani. A maganar da suka yi na kafin su fice daga falon ya sa ta gane Safiya ce ta bi bayan Maisara da ta ce ta je yar da jaririn. Safiya ce ta tona wa Maisara asiri, ta kuma zo da mutanen don kawai ta tozarta ta. Ta ɗauka Malam Abdullahi ne zai fito a kai Maisara asibitin. Sai ga shi ya shige ɗaki ya rufo ƙofa. Ji take kamar ta yanke jiki ta faɗi, don ba ta san da wane za ta ji ba. Kunyar ma fita take waje. Tana tunanin shiga ɗakin ta yi wa Malam Abdullahi magana Gwaggo ta shigo. Kuka kawai ta fashe da shi bata sanya aka yi Gwaggo ta samu abin hawa ba suka kinkimi Maisara suka yi wa asibiti da ita. Inda take aka karɓi Maisara aka yi emergency da ita. Jinin da ta zubar da yawa ya sa aka ƙara mata jini. Maisara ta gama tozarta ta. Ba ta jin za ta iya komawa gidan Malam Abdullahi. Idan ma za ta koma sai dai idan Maisarar gidan Gwaggo za ta koma da zama da jaririyar. Gwaggo kuwa faɗa ta rinƙa zuba mata. A kan ita ta jawo duk abin da ya faru. Ai da ba ta kyarar Maisarar da tsangwamar da take yi mata, da ba ta yi tunanin zuwa ta yar da jaririyar ba. A haka ta koma gida akan za ta yi wa jaririyar wanka, don ba ta goge ta ba da kyau. Tafiyar da ta yi jaririyar ta dawo Maisara ta farka ta ga Ramlatun ita kaɗai. Ko da Gwaggon ta dawo ta ritsa ta tana yi wa Maisara faɗa haka ta ƙara jan bakinta ta yi shiru. Don ta lura Gwaggo ba za ta gane ciwon da take ji a zuciyarta ba. Gwaggo na riƙe da jaririyar da tausayinta ya gama cika ta da na Maisara da bata dace da iyayen ƙwarai ba a faɗar Gwaggo. Wajen ƙarfe 3 sai ga sallamar Safiya da wasu maƙotansu guda biyu, da flask ɗin abinci. Ramlatu ido ta zuba wa Safiya da ta ga fuskarta a washe kamar gonar auduga. Maƙotansu biyun kuwa su ma da ɗan leda a hannunsu suka sama wa kansu waje suka zauna. Sannun ku Gwaggo, ya mai jego da jiki? Safiya ta ce tana leƙa fuskar Maisara. Inda Gwaggo ta saki murmushi tana jikinta da sauƙi alhamdulillahi Safiya. Allah dai ya ƙara sauƙi ya ba ta lafiyar shayarwa. Dama abincin rana na ce bari na kawo muku ita ma na ɗan yi mata farfesu saboda ta samu ruwan nono ta shayar da jaririyar nan. Don ba na jin yarinyar nan ta sha nono tun da aka haife ta. Ramlatu da ta ji kamar ta saki ihu saboda tsananin baƙin ciki miƙewa ta yi a fusace tana, Safiya, kafin na haɗa kanki da bango na raba ki da numfashinki ki bar ɗakin nan. Da waɗannan munafukan da kika ɗebo. Ki fita yanzun nan Safiya, na tsane ki. Yacce kika dage akan sai kin tozarta ni Allah ke ma ya tozarta ki. O'o Allah mai iko. Yanzu ma laifi ne da na zo duba ‘yarki da ta haihu. Ramlatu takalmin ƙafarta ta cire ta wurga wa Safiya, inda ta kauce da sauri. Gwaggo kuwa ta miƙe da saurinta ta tare Ramlatu da ta kan Safiya da bala'in saurinta. Safiya, zuciyarta fes take jin ta don komai ya tafiyar mata yacce take so. Tana jin hayaniya a waje don ba za ta tsaya ma a gane ita ce ta bi bayan Maisara ta tona mata asiri ba. Ta ramin makullin ƙofar ta ta rinƙa ganin komai har zuwan Gwaggo da fita da Maisara da suka yi. A yanzu ta san kowa yana da labarin Maisara ta haifi cikin shege. Sai da ta tabbatar da ta daina jin motsin mutane a waje ta buɗe ƙofar ɓangarenta. Dole ne ma kuwa ta bi su Ramlatu asibiti ta kai musu abinci. Idan ta tashi tafiya kuwa har da maƙota biyu za ta tafi. Sai fa kowa ya san Maisara ta haihu duk da ta san yanzu ɗaiɗaiku ne ba su da labari. Ko da Malam Abdallah ya fito daga ɓangaren Ramlatu ya zo yana tambaya ta akan ita ce ta bi bayan Maisara da ta haifi 'yar da jaririyar. Murzawa idon ta toka ta yi akan ba ita ba ce ba. Da na ta hau surfa Malam Abdullahi bala'i akan tsanar da ya yi mata. Da duk wani abu da ya faru sai ya zo ya ce ita ce. Yacce ta rinƙa masifa ya sa ya fice ya bar gidan idonsa jawur. Tun da take bata taɓa ganinsa a cikin wannan halin ba. Hakan kuwa ya yi mata daɗi sosai. Don ta san yanzu dole ne ma ya tsani Ramlatu da 'ya'yanta. Girki ce lafiyayye don ta je asibitin da Gwaggo ta ce za su kai Maisara da suka zo fita. Munawwara ta aika ta faɗa wa waɗanda ta fi shiri da su a maƙota a kan su zo su raka ta su je duba Maisara. A haka suka ƙaraso asibitin suna ta gulmar Ramlatun da cikin da haihuwar da Maisara ta yi. Ramlatu.
Ihu kawai take tana Gwaggo ta cika ta don Safiya ta kai ta bango. So kawai take duk ta sauke mata abin da take ji. Dan ta san da biyu ta zo asibitin da maƙota don su saka mata hawan jini. Da Allah ki cika ni Gwaggo, na gaji da abin da Safiya take yi mini. Gwaggo, kin san ita ce ta tara mana mutane yau a ƙofar gida. Na rasa mai na tarewa Safiya a rayuwata. Kullum cikin nema na da fitina da bala'i take. Tun yarana na ƙanana take iskanta min su da baki, to burinta ya cika. Ga dai Maisara nan da jaririya, iya hakan ma bai ishe ta ba sai ta ci gaba da ƙunsa min baƙin ciki. Ya isa haka, koma ki zauna. Kowa ya yi nagari ai dan kansa. Ramlatu ba don ranta ta so ba ta koma ta zauna tana share hawayen da ke zubo mata. Auren Malam Abdullahi ya fice mata a rai sosai. Safiya ta sa ta tsani komai ma. Yau banda Gwaggo ta dage ba za ta zauna mata a gida ba da daga asibitin gidansu za ta yi. Sai dai Maisara ta koma gidan ita kaɗai. Gwaggo kuwa cewa Safiya ta yi da maƙotan da ke tsaye suna zara ido tana mun gode da duba ta da kuka zo kuka yi. Kar ku manta ku ma iyaye ne kuna da 'ya'ya. Idan ka yi wa ƙaddarar wani dariya ko gori, idan har kai ma ka haifa ba ka wuce wannan ƙaddarar ya faɗa ma ba. Allah ya ba da lada. Maisara ai ni ma 'yata ce Gwaggo, tunda 'yar mijina ce. Ni duba ta kawai na zo yi ba wani abu ba. Maisara hawaye kawai nake ina kallon Ummi babba. Ban san mai yasa ba ta da burin da ya wuce daga ta ƙuntata mana da Ummi ba. Tun muna yara haka muka taso kuma har muka girman ban ga alamar za ta haƙura ta bar mu ba. Duk da maganar da Gwaggo ta yi hakan bai hana ta ƙaraso gefen gadon fuskar ta ɗauke da murmushi ba. Ta min sannu. Ta leƙa bebin da Gwaggo ta kwantar a gefena, da sai a yanzu na san ma mace na haifa. Ki daure ki sha farfesun nan Maisara, ki ba wa jaririyar nan nono. Daga haka ta ce wa Gwaggo, sai an jima, ta yi waje. Maƙotanmu suka bi bayan ta duk da dama ba wani shiri suke da Ummi ba. Sun fi shiri da Ummi babba. Ummi kuwa suna ficewa ta juyo za ta yi magana Gwaggo ta ɗaga mata hannu. Akan kar ta sake ta ce min komai. Haka Ummi ta rinƙa hawaye ni ma ina zubar da hawayen. Dan ni na san wani sabon shafin ƙaddarar ne zai buɗe min mai wuya. Da ciki ma Ummi da Abba sun tsane ni kamar su jefa ni a wuta, ina ga yanzu da na haihu. Da ƙyar na sha shayin da Gwaggo ta haɗa min don zuciyata a jagule take. Ba abin da ke min daɗi. Makomata da wannan jaririyar da ban san ya zan yi da ita ba kawai nake tunani. Ina gama shan shayin kuwa jaririyar ta fara tsala ihun kuka. Kawar da kaina ne don wallahi ko ganin ta bana so na yi. Na ga kuma alamar Gwaggo so take na bata nono. Miƙo min ita Gwaggo tai tana na bata nono ta sha. A daidai lokacin da muka haɗa ido da Ummi da ta watsa min wani irin kallo ta kau da kanta. Tsawar da Gwaggo ta daka min akan zan karɓe ta na shayar da ita ko sai ta wanka min mari. Haka na miƙa hannuna na karɓe ta a karo na farko da na ga fuskarta. Fara ce sal kamar baturiya. Kallonta da nake so nake kawai na ga ta inda take kama da Sharif. Amma ban ga kamanninta da Sharif ba. Ban kuma san da wa take kama ba. Kasa ciro nonon ne don wani irin nauyi nake ji a ƙirjina kamar an ɗora min dutse. Tunani da yawa na zuwar min a rai. Yayyena, ƙawayena, sa'o'ina duk da na sani ba wacce na taɓa jin labari ta haifi shegiya. Yau ga ni zan shayar da 'yar Sharif da ya murza wa idonsa toka ya ce bai taɓa cewa yana so na ba, ba kuma shi ya min ciki ba. Kuka kawai na rushe da shi. Inda Ummi ta ja tsaki ta miƙe tana wallahi Gwaggo haushin yarinyar nan nake ji. Wai ki koke-koken nan da take na uwar menene? Ta iya zuwa ta yi cikin shayar da ita ne ba za ta iya ba. Kallon da Gwaggon ta mata ya sa ta fice daga ɗakin. Ganin Gwaggo ta kawo hannunta ƙirjina ya sa na daure na ciro nonon na sa mata a baki. Take kuwa ta taɓe nonon. Gwaggo ta koma ta zauna tana kallo na da alama tausayina take ji. Hakan da na gani ya sa na fara magana ina. Gwaggo, don girman Allah idan an sallame ni ki tafi da ni gidanki. Ummi da Abba sun tsane ni wallahi ko ganina ba sa so su yi. Yanzu kuwa da na haihu na san ƙara tsanata za su yi. Kuma Ummi babba haka za ta ci gaba da cusawa Ummi baƙin ciki tana mana gori. Idan ba na gidan Ummi za ta samu sauƙin gorin da Ummi babba za ta rinƙa yi mata. Gwaggo, yanzu ya zan yi da rayuwata? Daga ina zan fara? Kuka nake sosai inda Gwaggo ta dafa kafaɗata tana Maisara. Ba za ki zauna a gidana ba, a gidanku za ki zauna. Allah ya jarabce ki da iyaye da ba su san ƙaddara ba. Tun akan zubar da cikin nan ya kamata su san cewar Allah ya riga da ya rubuta sai yarinyar nan ta shaƙi iskar duniya.
Tunda kuwa kika riga da kika haife ta, ya zame musu dole su haƙura su riƙe ki da jaririyar. Tunda duk abin da ma suke gudu ya riga da ya faru. Idan jin kunyar mutane da gudun kar kowa ya sani ne, yanzu kowa ya sani. Ba abin da aka fara daga kanki, kuma ba abin da za a ƙare a kanki. Ni na san lokaci na zuwa da za su yi nadamar ƙyamar da suka nuna wa jaririyar nan, da bata ji ba bata gani ba. Allah ya riga da ya rubuta ba ta hanyar aure za a haife ta ba. Tunda yanzu kowa ya san halin da kike ciki, su riƙe ki su taya ki rainon wannan jaririyar. Idan kuma ta Safiya ce, duk tsawon shekarun nan ai Ramlatu haƙurin take da ita. To a yanzu ma ta kau da kanta kamar bata san tana yi ba. Ai damuwar da Ramlatun take yi yasa take ci gaba da cusa mata baƙin ciki. Amma da a yanzu za ta tallafe ki da jaririyar, ta nuna mata bata damu da duk wani gori da zaki ba, wallahi gajiya za ta yi ta daina. Wayo ne kawai Ramlatun ba ta da shi. Kwantar min da hankali kawai Gwaggo ta rinƙa yi. Ni dai tun da ta ce ba zan koma gidanta na zauna ba, na fara hararo irin rayuwar da zan ci gaba da yi a gidanmu. Na kyara da tsangwama. Wajen 8 aka sallame mu. Sanyin da na ɗan ji a zuciyata, Gwaggo ta ce sai ta yi sati ɗaya a gidanmu za ta tafi. Ko da muka koma, a ɗakin da nake kwana ni kaɗai nan Gwaggo ta zauna da ni. Inda Ummi kuwa ta shige ɗakinta. Ko kallon su Sultana da suka rinƙa mana sannu da zuwa ba ta yi ba. Ni kuwa bin su kawai nake da kallo ina jin dama ni ce. Sosai Gwaggo ta rinƙa kulawa da ni wajen wanka da kula da jaririyar da na ji ta kasa shiga zuciyata. Idan har ba Gwaggo na ga ta sa ni a gaba ba, ba na iya ba ta nono. Kullum sai Ummi babba ta shigo da su Anty Sabrina wai duba ni. Gwaggo cikin fara'a take tarbar su. Don Ummi tun ranar da aka sallamo ni ban ƙara saka ta a idanuwana ba. Girki kuwa idan ta yi sai dai ta aiko su Sultana su kawo wa Gwaggo. Haka zan ji Gwaggo na ta mata faɗa. Ashe Abba baya nan tun ranar da aka kai ni asibiti. Ko kwana 7 Gwaggo bata iya yi min ba, inda ta hau haɗa kayanta wai ba za ta iya zama a gidan ba. Ummi ba ta jin maganarta. Kuka na rinƙa rushewa da shi ina roƙon Gwaggo akan kar ta tafi. Inda ta ce na yi haƙuri dole ta tafi, ta ga alamar Ummi da Abba ba su ɗauke ta a uwa ba. Da za ta iya ba su shawara su ji ba. Na yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara min. Ina ji ina gani Gwaggon da na san ita kaɗai ta rage min ta tafi. Ina jin Ummi na mata magana Gwaggo ta fice daga gidan. Kuka kawai nake ina jin kamar na tashi na ɗauki jaririyar ni ma na fice daga gidan. Idan duniya ma zan shiga kawai na shiga na huta. Tun da Gwaggo ta tafi ban ƙara jin motsin kowa ba. Su Sultana ma ba su leƙo ni, don har yanzu ba sa iya shigowa inda nake. Haka na kwanta a ɗakin kamar mayya. Tunanin kashe kaina, guduwa na bar gidan kawai ya tsaya min a raina. Ana dab da kiran sallar magariba na ga an ɗaga labulen ɗakin, inda na ga Ummi ce a tsaye tana kallo na. Ƙasa ne da kaina hawaye na zubo min. Rabon da na ga Ummi ta min kallon rahama tun kafin ta san ina da ciki. A baya zan iya cewa Ummi ta fi kowa sona, har ina ganin kamar ta fi sona a kan su Sultana. Sai ga shi yau Ummi ba wacce ta tsana sama da ni. A hankali ta ƙaraso gefen gadon ta zauna, sai da ta ɗau tsawon lokaci ta fara magana tana: Tun da nake da mahaifiyata bata taɓa fushi da ni ta min munanan kalamai ba sai akan ki Maisara. Tun da nake mijina bai taɓa fushi da ni har ya sake ni ya ja min Allah ya isa ba sai akan ki Maisara. Tun da nake ban taɓa jin kunya da tozarci a cikin mutane ba sai akan ki Maisara. Mai na yi miki da na cancanci haka daga wajenki? A silarki na kamu da hawan jini. A yanzu ya kai idan su Sultana za su fita sai an goranta musu yayarsu ta haihu. Yayarsu ta je yar da jaririya. Sa'o'inki duk suna nan suna shirin kandi. Ke ga ki nan da jaririya a hannu da kika dage akan baki san waye babanta ba. Maisara, ba baƙin ciki da baki ƙunsa min ba. A ƙarshe ma kin haɗa ni da mahaifiyata. Mahaifinki ya kira ni saboda abin da kika aikata ya bar garin nan. Yana nan zai dawo jibi, ya ce aurar da ke zai yi. Kin cutar da kanki, kowa kika aura ba zai taɓa ganin ki da daraja ba, tunda har sadakar ki mahaifinki zai yi. Ni a yanzu ba abin da zan iya ce masa, duk matakin da ya ɗauka a kanki daidai ne. Amma abu ɗaya da nake so ki sani, wallahi ba zan iya kula da jaririyar nan taki ba. Ko ma wa abbanki zai ba wa ke, ina so ya san da cewar tare zai aure ki da jaririyarki. Daga haka Ummi ta tashi ta fice daga ɗakin. Har ta tafi waje ɗaya kawai na ƙurawa ido. Duk maganar da ta min na maimaituwa a kaina. Idan har aurar da ni da Abba zai yi yana ganin shi zai saka su samu natsuwa, zan yi musu biyayya na yi auren.
Na ɗauke hawayen da ya zubo min na kalli jaririyar da na ji Gwaggo ta ce a rinƙa kiranta Ummu Kulsum. Ido kawai na ƙura mata ina kallon ta. Kwananmu 12 kenan. Tuni na tafi tunanin irin wahalar da na sha duk da na zubar da cikinta, amma cikin ya ƙi zubuwa. A ƙarshe na je don na yar da ita aka kama ni. Ana haife ta ma ban huta ba. Ban san ma matakin da Abba zai ɗauka a kaina ba. Yanzu idan aka min auren da ita zan tafi kenan tunda Ummi ta ce ba za ta taɓa kulawa da ita ba. Anya ba guduwa zan yi daga gidan nan na shiga duniya ba? Tunani iri-iri kawai ya rinƙa zuwar min a rai. A ƙarshe na yanke shawarar da na ji ya fi kwanta min a zuciyata. Washegari Sultana ce kawai ta rinƙa shigowa ɗakin tana kawo min abinci. Ummi ko kaɗan ba ta leƙo mu ba. Gogewa Kulsum jikinta kawai ne na saka mata kayan da Gwaggo ce ta kawo mata. Wani iri na rinƙa jin zuciyata a karo na farko a kanta. Ban taɓa ba ta nono ta ƙoshi sosai yacce na ba ta ranar ba. Abincin kansa sai na kasa ci. Ana kiraye-kirayen sallar isha'i na tashi na saka dogon hijabi na har ƙasa na goya ta a bayana. Na leƙa ta windon ɗakin da na ga ko su Ummi babba na tsakar gidan. Ba kowa a tsakar gidan. Hakan ya sa na nufi bakin ƙofar ɗakinmu don na ga ko su Sultana na falon. Ko da na leƙa ba kowa. Ina iya jin muryarsu a ɗakin Ummi suna karatu. A hankali na fito daga ɗakin, har kuma na fice daga gidan ba wanda ya ganni. Har tsayawa ne na ga ko Ummi babba za ta fito ta gani, na ga ba wanda ya fito. Hakan ya sa na ɗauki hanya na fara zabga sauri. Ban zame ko ina ba sai anguwar su Sharif. Da isata na tsaya nesa da gidan su Sharif ina nazartar masu wucewa. Karewa gidan kallo kawai nake don ban san ma ta inda zan shiga gidan ba, tunda akwai mai gadi a gidan. Ta inda nake tsaye ba haske. Ina ta tunanin yacce zan yi na hango motar Sharif ya shigo layin. Take na ƙara shigewa lungun da nake tsaye. A ƙofar gidan su Khalid na ga ya yi fakin. Kamar
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa, ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu, ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki. To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da Flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba. Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗi ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan Flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da Flosha. Shi Flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan Flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan Flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, Amerika, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya. Ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun maganina har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.